بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ga Allah da ya ba mu ikon sake haɗuwa a daidai wannan lokaci don ci gaba da gabatar da karatunmu na Kitabut Tauhid na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Za mu tashi insha Allah babi na 31 a wani bugun, wanda yake magana la yuzbahu lillahi bi makanin yuzbahu fihi li ghairi llahi. La yuzbahu lillahi bi makani yuzbahu fihi li ghairi llah. Wa qawlullahi ta'ala la taqum fihi abada. A Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya ware wannan babi na musamman wanda ya mai take da la yuzbahu, ba a yanka ga Allah, yuzbahu lillahi, asalin yanka dama ka yanka ma Allah. To yin ma domin Allah ko yin yanka ga Allah, ka ce ka yanka ma Allah dabba, to ba a yi a wani wuri. Wani wuri ne wannan? Yuzbahu fihi li ghairillah, wannan wurin an san shi ana yanka ma wani dabba wanda ba Allah ba. An sani cewa wannan guri matsafa na yanka, an sani wannan guri bokaye kan yanka dabba, suna girmama mararraban hanya a yanka dabba a nan akwai fa'ida, ko suna girmama ƙarƙashin tsamiya, a girmama a yanka dabba a ƙarƙashin tsamiya, itacen tsamiya, wannan akwai wata fa'ida da su suka sani, ko kuma a jikin tumfafiya, ko kuma a wani tsohon gida na wani kakansu da ya taɓa rayuwa, ko wani wuri ko wata mahauta sananna wacce ake yankan dabba ba bisa shari'a ba, ana yankawa ga wani wanda ba Allah ba. Dukkan waɗannan wurare idan ana yanka dabba ba yadda shari'a ta ce ba, to kai musulmi sai aka hana ka, kada ka je ka yanka naka dabban a yadda shari'a ta ce, amma a wannan gurin. Wannan yana daga cikin karatun tauhidi masu fa'ida, sanin fiƙihun wuri, wato fiƙihul makan wani rukuni ne mai amfani, sanin kima da darajan wuri, yaya ya kamata mu kalli wurare. Wannan wani wuri ne mai zaman kanshi cikin aƙidar musulunci. Ƙa'idar cewa take yi, kada ka girmama kowane wuri sai wanda shari'a ta ce ka girmama, domin girmama inda shari'a ta ce ka girmama, wannan na daga cikin girmama sha'airillah. To wannan na daga cikin min taqwal qulub, wato yana daga cikin aiki mai kyau ko zuciya mai tsoron Allah. Idan ka girmama masallaci, ba a hiran duniya ana kyalkacewa, ana wasu tafi, an hana wannan a masallaci. Sai da na Umar ya ga wani yana yi, ya hana shi. Daga ina suka ce? Daga Ta'if. Ya ce da daga Madina kuke da na hukunta ku, amma tun daga Ta'if ne ba ku san hukunci ba, to daga yau ga dokokin. In kun zo masallaci, wuri ne na tasbihi da sallah da girma Allah, ba a hirar duniya haka. Ya koyar da su, ya ƙyale su. Don haka akwai hurumi na masallaci da ya kamata in mutum ya zo ya ji ya girmama shi. Kamar Ka'aba, wannan wuri ne da aka umarce mu da girmamawa. A cikin Ka'aban ma ga Hajarul Aswad, shi ma umarce mu mu girmama shi. Wannan shari'a ce ta umarni. Kamar Zamzam, shi ma nassi ne da ya umarce mu da ɗaukan shi, dukkan abin da aka sha domin shi yana magani. Waɗannan da shari'a ta ambace su, to su ana girmama su saboda wannan dalilin.
Ana kawo mana hikayen Sayyidina Umar, ya kalli Hajar al-Aswad ya ce, kai dai dutse ne, baka da amfani, baka amfanarwa, da ba din na ga manzon Allah yana sumbantan ka ba, ni ma ba zan kula ka ba. Wata bishiya da Annabi sallama aka yi mishi mubaya a ƙarƙashinta, inda Allah yake ba da labari, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya yadda da muminai, ya gani lokacin da suke maka mubaya a ƙarƙashin bishiya, wato sun mai alƙawari, suna zaune a ƙarƙashin wata bishiya. Allah ya ambata a Ƙur'ani. Sai wasu mutane suka fara girmama wannan bishiyar. Aka ce Sayyidina Umar ya ba da umarni a sare ta, saboda mutane suna miƙa mata shari'a abin nan girma wanda shari'a bata ce a miƙa mata girma ba. To haka nan dukkan wuri kai ma ka ɗauke shi ba komai ba ne. A nan ne aka haife ni, a nan ne aka haifi manzan Allah sallama, wannan duk bai da amfani. Gidan da aka haifi manzan Allah sallama mai amfani shi? Wasu 'yan tarihi sun ce sun samu wurin, sun girmama shi, sun sassanya kayan tarihi a cikin shi, suka gyara shi kamar yadda mutanen da suke gyara gidajensu. Wanda suka je hajji ko umra wai su riƙa zuwa suna ziyartar gurin. Bai da amfani, sai ma cutarwa ga aƙidanka, saboda wani girma za ka bashi, shi kuma Allah yana jin kishi ka ɗauki girma ka ba wani abu wanda ba shi ba, wato girma na ta'azimi. To shi girman ta'azimi ko hubbu ta'azim irin wannan an hana, Allah ne ake ma. Wallazina kafaru wallazina amanu ashaddu hubban lillahi. Su muminai su ne masu nuna tsananin son su ga Allah, irin wannan so na girmamawa. Ko a ce an je kogon da aka yi ma manzon Allah wahayin iqra ismi rabbikal ladzi khalaq, wasu ma har da nafila raka'a biyu. Wannan dai ina ba da misalin fiqhul makan wanda an zamar da shi ibada, alhalin bai da wuri a addini. Addini ma yana hanawa ne. An je an girmama wannan guri wai da aka yi ma annabi wahayi har ma da nafila raka'a biyu. To maimakon ka samu amfani sai ka dawo da cutarwa. To ire-iren waɗannan suna da yawa a rayuwarmu. Haka kada ka ce za ka zo kai masallaci a nan saboda kabarburan kakanninka na nan. Duka wannan cutarwa ne ga addini. Ba a son ka girmama kowane wuri sai in shari'a sai ta ce ka girmama. To wannan shi ake gaya mana saƙon ta wata hanya, cewa ba a zuwa a yanka a inda ake yin yanka ga wani wanda ba Allah ba, domin yanka ibada ne, yana daga cikin nau'ikan ibadan da Allah yake so. Kuma mun ji yanka a musulunci ɗayan huɗu ne, ɗayan huɗu ne ba na biyar. Ko dai ka yi yanka haka kawai idan ka ci nama, ka yanka kaza, ka yanka rago, ka yanka saniya, ka yanka abin da kake so, manufanka ka samar da nama, wannan babu laifi. A duk sanda ka so, a duk inda ka so, sai ka yanka don ka samar da nama. Wannan shine yanka ɗaya. Yanka na biyu da aka yarda maka musulmi ka yi shine matarka ta haihu, ka yanka ma ɗanka aƙiƙa. A rana ta bakwai ka yanka mai aƙiƙa in kana da shi, in babu ka jira ran da ka samu. Yanka na biyu kenan, namiji rago biyu, mace rago ɗaya. Yanka na uku shine yanka na layya, wanda in sallah ta zo adha sai a yanka abin da Allah ya sauwaƙe. Mun fi yi da rago. Nan na uku kenan, shari'a ta yarda da shi. Sai na huɗu shine yanka da mahajjaci wanda yake aikin hajji zai yi a can Mina, wato yanka na hadaya. Ka yi shirin tamattu'i a hajjinka, ka kammala, sai ka yanka rago, ka yanka dabba.
In baka samu abin yankawa ba, shikenan, sai ka yi azumi 7, sai ka yi azumi 3 a can, sai 7 kuma in ka dawo ƙasarka. Wa sab'atun idza raja'tum, tilka asharatun kamila, kayi 10 kenan tunda baka samu abin yanka ba. To waɗannan yanka guda huɗu su ne shari'a ta yadda. Amma wani yanka da za a ce maka an yi mafarki an ce ka je ka yanka wani abu, ko kuma wani ya ce wannan abin da kake ciki sai ka yi yanka in kana so ka fita, ko in kana so ka yi nasara sai ka yi yanka. Waɗannan duk yanke-yanken kada ku sa hannu, sai ƙwara hudun nan kaɗai shi ne abin da shari'a ta amince ta umarce ka. Amma waɗancan ku ƙyale su. Don akwai wanda ya taɓa cewa an sa ya yanka, yana neman wani abu, aka ce mai ya yanka dabba a inda ba mai ganin shi, kuma ta ƙeya ake so ya yanka dabban, kuma in ya yanka ga abin da zai faɗa, ya wurga wannan dabban ruwa. Ga shi ɗalibin ilimi, amma saboda tsananin fitinuwa da abin nan da yake so, ya je wannan aikin, kuma bai samu abin ba da ƙarshe. To haka shaidan yake yaudaran mutane. Don haka yanka ibada ne, tunda annabin Allah Ibrahim yana cewa kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu. Wannan duka rayuwar shi kacokan ga Allah ya sadaukar da ita, da sallar da yake yi, da yankan da yake yi, da rayuwar da yake kai, da mutuwar da zai yi, duka ya ce lillahi rabbil alamin. Sai ya ambaci yanka. Wannan dalili ne na nuna yanka ibada ne. To tunda ibada ne, ba mu da daman yi sai yadda shari'a ta ce mi. Sannan annabin mu aka umarce shi fa salli li rabbika wanhar, shi ma aka umarce shi yayi sallah ga Allah sannan yayi yanka. To waɗannan duk dalilai ne da suke nuna yanka ibada ne. Sannan Allah yake gaya mana cewa yankan nan in mun yi baya zuwa ga Allah jinin dabban da muka yanka, kamar yadda aljanu da sauransu yake musu amfani. Walakin yanaluhu taqwa minkum, sai dai tsoron Allah ku ke kaiwa ga Allah. Sai wannan mai daɗa ƙarfafan yanka ibada ne, domin lokacin yankan tsoron Allah ka lokacin yanka shi ke kai ma Allah. To kenan ana yanka ne da tsoron Allah. Rai ka cokal na wannan dabban za ka salwantar, amma za ka yi da sunan Allah, bismillah, sannan ka yi ma Allah takbir, kana kallon yadda ran wannan dabban yake tafiya. To Allah ya sa shi cikin nau'ikan abin da yake so, amma shi ba jinin ke burge shi ba, taƙawan zuciyanka ke burge shi. Don haka ka yi ta tunanin taƙawa a lokacin yanka. Haka Allah ya ce walakin yanaluhu taqwa minkum. To waɗannan duka dalilai ne da suke nuna mana yanka ibada ne. To tunda ibada ne, sai ma da yake cewa la yuzbahu lillahi bi makanin yuzbahu fihi li ghairillah, ba zai yi ka yanka ma Allah dabba a inda ake yanka ba dan Allah ba. Kenan wurin da ake yanka ba dan Allah ba, akwai fushin Allah a wannan wuri. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, za ka yi ma mutane iltibasin al'amari, domin an san mushrikai ke taruwa su yi tsaface-tsafacensu a can bayan gari jikin wani dutse da suke girmamawa, ko jikin wata itaciya da suke girmamawa, ko jikin wani gida da suke girmamawa. Kai ma kuma sai ka tafi can, amma ka yanka domin Allah, kai kuma za ka sanya wa mutane shubuha. Ɗaya daga cikin illolin kenan, mutane za su rudu, domin Annabi sallama ya ce kada mutum ya sha ruwa a kofi da ake shan giya a ciki. Me yasa? Saboda a fitar da shubuha. Duk abin da yake ɗaukan mahanga biyu, shari'a ta zo ta hana ka, ka tafi ga mai mahanga ɗaya. Misali, la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u, aka hana mu.